Akan shi magana akan Qur'ani ko da muhimmanci da tafsiri da muhimmancinsa wajen haɗuwar kan al'umma da kuma gyara al'amura. Na uku kuma za mu magana akan matsayin kitabu da sunna. Guda uku zai magana kai a taƙaice.
Masha Allah.
Magana farko, wato ita ce ba ta fi zama ne muhimmiya. Ina ga kamar yanzu mutane sun ɗunguma wajen sa yaransu a makarantun boko ba tare da sun kula da sa yaransu a makarantar islamiyya ba da musulunci ba. Yanzu in an lura ba za ga al'ilmu, ilmi na wanda muka san shi a musulunce, to kamar yana so ya mutu. Abin ya faro daga farko, daga ilimi irin karatun zaure. To, da aka kawo makarantu irin na Arabiya amma kuma na nizamiya, aka kawo makarantu irin wannan kamar su Haya Muslim da sauransu. To kaga sai aka yi ta zuwa can ana karatun musulunci din. To shi yasa za a ga karatun zaure din yana ɗan mutuwa kaɗan kaɗan, amma dai bai mutu gaba ɗaya, saboda akalla a karatun makarantun Arabiya da ake na gwamnati irin su Haya Muslim, wanda jigon su babba kamar yadda muka sani shine na Kano, abin nan Arabic School for Arabic Studies, Haya Muslim din da wancan din ma gaba ɗaya. Irin wannan a baya can wajen su lokacin Sardauna, kamar yadda muka sani, an bubbuɗe su a wurare daban-daban. Wasu ɗin ma kafin Sardauna ne, tun lokacin colonial aka buɗe irin su School for Arabic Studies ɗin da irin su Shahuci a Kano. Daga baya aka buɗe rassa irin wannan, kamar irin wannan a Sokoto, ana ba da diploma, ana ba da kai na grade 3 maimakon grade 2 ko Haya Muslim. Aka buɗe a Gombe, aka buɗe a Maiduguri. Wannan su ne zan iya tunawa. Da wasu aka buɗe kuma a Katsina. Wayannan bayan independence ne wayannan aka buɗe, amma wayancan na farkon na Shahuci da na School for Arabic Studies kusan gaba tun lokacin colonial dama aka buɗe su. To, ba a kashe karatun zaure ba, saboda da karatun zauren ake samu wanda za su cike wannan wurare. Kuma daga wannan wurin a lokacin idan mutum ya fita sai ya zama ya samu ɗan aiki ko koyarwa na malamin Arabiya ko kuwa ya zama alƙali. To in ya ci gaba wataƙila har ya university ya gama, wataƙila zai iya zama ma kamar irin su ambassador ɗin nan, ya je ƙasashen Larabawa. To amma duk da haka gaskiya sai ya zama cewa to abun mamaki, su wayannan da suka taso da Arabiya yawanci, ban ce duka ba, ba su sa 'ya'yansu je makarantun Arabiya ba. Sai suka sa 'ya'yansu a makarantun boko, bokon ma zalla, ba tare da kuma kula da cewa to tunda sun sa 'ya'yansu a makarantun boko, kwaɗayin abin da za su samu, to a kula da tarbiyyar yaran nan wajen sanin musulunci din da sanin ma kuma larabcin, to sai ba kula da haka ba. Shi za ga yawancin gidajen ilimi din suna mutuwa. Da can dai kamar da muka sani a lokacin colonial, ba za ka ga wanda suka yi karatun boko zalla suka yi fice ba sai cikin waɗannan wurare. Ko ka same shi a masarauta, 'ya'yan sarki ne ko kuwa 'ya'yan fadawa, to da irin wannan 'ya'yan fada da kuma bayan su da sauransu haka. Ko kuwa ya zama yana mu'amala da fada, irin su limamai, irin su alƙalai, irin su waziri. To yawanci ka duba dukkan wanda suka yi boko na farko a northern Nigeria, farkon su daga nan suka fita. To ba wannan ne laifin ba, laifin shine kamar na faɗa, mutuwan larabcin. To shi yasa su wayancan gidaje dama tun daga wancan lokacin larabci da karatun musulunci kamar sun mutu. Duk da haka lokacin colonial 50 years, 60 years, an ci gaba da karatun musulunci a zaurruka masu zurfi ba, musamman ma Zaria. Ko ba haka ba, tun lokacin tarihin su Malam Na Iya, har da abin da wanda suka gaje shi, abin da ya ci gaba haka. Kano, irin su Madabo, irin su gidajen shehannai manya, irin su Salga, gidan su Salga, irin wayannan ne ya ce wurare da yawa ne aka ci gaba da samun irin wayannan suka ci gaba da karantarwa a zaure. To, kamar yadda na faɗa ɗazu, yaran da mutumin da ya gama karatu a makarantar zaure, in bai yi karatun nizamiya ko ya zo haya haya muslim ba, ba zai samu aiki ba. Musamman ma bayan lokacin da gwamnati ta fitar da nata graduate din, Wato mafitan wanda suka fita daga cikin haya Muslim da irin sauransu. To wannan ina ga ya ƙara karkatar da mutane cewa lallai a koma boko ɗin nan, a bar Arabiya. To haka dai abun ya ta tafiya. Mu gashi nan na da yanzu na da shekara wajen 70 da wani abu, mu dai gashi mun karanta. To amma za ga yara na ba dukansu ne suka ce sun yi ilimi mai zurfi a Arabiya da Musulunci. To gidaje kuma da yawa irin wannan, kamar yadda na faɗa, suna mutuwa. Mu mun koya daga wajen iyayenmu da wajen malamanmu. To sai wato jil na farko kenan. Jil na biyu sai zama half half. To yanzu abin da nake kokewa kuma nake so a ja hankalin mutane a kai, to kuma daga wannan ɗin sai muke ganin daga in kana da makaranta ko ta tahfiz ko ta islamiyya, za ka gane komawa bayan karatun Musulunci, saboda za ka nemi malamin Arabiya ƙwararre ka rasa. Tahfiz ana yi, amma tahfiz ɗin ba irin na gardawa ba. To ba laifi, ana fidda mahaddata, ana yin kaza, ana kaza, ko ba gaba. To amma dai karatun Arabiya zalla, mutum ya iya Larabci, ya yi magana, ya rubutu, ya yi wannan, to za ga sai tsilla tsilla ake samu. In an samu kuma ba za ka iya ɗaukar nauyinsa ka sai da ka bai da shi malamin Arabiya a islamiyya ka ba, saboda zai yi shi kuma yana ta hangen wasu abubuwa daban, zai je gaba, zai je gaba, zai je doktora, zai je kaza, saboda ya zo jami'a. To a yan uwa musulmi, wanda bin da ke jawo hankali aka yi ne, to yanzu ana son a ce wai za a bar karatun Arabiya ya mutu ne gaba da kai, kuma ana tsammanin wai in ya mutu ba laifi ba ne ba. To ka sani cewa musulunci ba zai sanu ba ita Larabci. Mu muna karantarwa a jami'a. Jami'o'in nan malaman cikinta ko ina za ka kashi biyu ne. Akwai wanda suke background ɗinsu Larabci ne, to ba laifi, sun je sun yi karatu a Saudiya, sun yi karatu a Niger, sun yi karatu a Misra, sun yi karatu a Sudan, suka dawo suka zama malamai a kan su a jami'a. To akwai wanda kuma the same wuri a department of Islamic Studies za ga malaman boko ne zalla kawai. Wani in ka tutse shi ma ya karanta maka izu 2 masu kyau, wanda in islamiyya suna karanta ba zai iya karanta maka ba, amma malami ne, lecturer ne a university. Gaba na da sun sani department wuraren da muke wanda wani department Arabic, tunda shi Arabic ba zai yi ka shigo da abin nan ba, amma mu kamar department na Islamic Studies za ka iya karantarwa da Turanci. To ba a so ma karantar da Larabci, sai irinmu da muke hawar kawara da dole muke karantar da shi da Larabci ɗin ko da ba a so. To abin da nake nufi, to ga abin da ke faruwa ba jami'o'i, malaman jami'o'i gaba ɗaya yawanci rabi da rabi ne, rabi ba su iya Larabci ba. Wani ma in ka buɗe masa takardar Larabci ya karanta ba zai iya karanta ba kowace iri. Ba wai matsalan abin da muke faɗa cewa wai ba zai iya karanta ba kawai Ahalari ba, ba zai iya karanta da kai daga ko daga Ahalari ko a'a, ba wannan ba, ba zai iya ma karatun Larabci kwata-kwata, sai da kurakurai masu yawa in ka samu shi ɗin ma. To wannan halin da muke ciki yanzu kenan. To kuna so ku ce wai mu ci gaba da tafiya haka ɗin ne, Larabci a kashe shi? To in an kashe Larabci, an kashe musulunci, saboda Larabci shine lugar musulunci. Ƙur'ani ya faɗa wurare da yawa shi Balarabe ne. Ƙur'anin Arabiya, Ƙur'anin Arabiya ɗin nan, wannan Allah ya maimaita shi a wurare da yawa. Ai abu mamaki da nake ta jan hankali a kai, to dama waye bai san Ƙur'ani da Larabci ba ne ba? Kuma wa yake faɗawa? Larabawan da Ƙur'ani ya sauka a kansu ba, iya faɗa musu Ƙur'ani Balarabe ne ba. Kai yanzu ba ka tuna akwai ma'ana ka wannan ba? Saƙon da Ƙur'ani yake so ya iso da shi a wannan shi ta shi Ƙur'ani ba zai fahimtu sai da Larabci. Ai da an san Larabci ne, amma Ƙur'ani ya ta faɗa, ya maimaita, ya ta faɗa, yana koɗa Alƙur'ani cewa shi Balarabe ne, bilisanin arabiyyin mubin. To ku ba ku ganin shi akwai dalili a cikin wannan? To dalili shi ne saboda shi ilimin musulunci ne a sashen sa dai shi ne Ƙur'ani. Ƙur'ani kuma ba zai fahimtu ba sai da Larabci. Ƙur'ani ba zai fahimtu ba sai da Larabci. Zan maimaita, Ƙur'ani ba zai fahimtu ba sai da Larabci. To in Ƙur'ani bai fahimtu ba sai da Larabci, to ba zai sauran.
Haka da man masdara a shari'a shine alkitab wa sunna. To alkitabu din da Larabci ne, sunna ma da Larabci ne, gaba da ta sunna. Kaga abin tafi ɗaya zaka recording ɗinsa Da wani yare in ba da Larabci ba. Buhari, Muslim, Abu Dawuda, Turmuzi, Ibn Majah, Nasa'i, har zuwa su Baihaqi, abunan Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, ga sunan dai abunan Imam Ahmad, duk masadiru sunna da kankanana da manya gaba ɗaya ba a rubuta su da kowane yare ba sai da Larabci. Daga baya da aka so ba translation, ana translating Qur'ani ma an yi tarjama shi. To su ma wayan an tarjama su. To ka faɗa wa duk ko ka tambayi kowa, da tarjama da Qur'ani ɗaya ne? Yanzu Qur'ani da aka yi tarjama sai zuwa boko, wato Turanci, ko inda aka yi tarjama a cikin Hausa, yanzu ɗaya ne? Ko ɗazun nan wajen zaman na ai wani bawan Allah haziki ya nusar da wannan. Misali, wasu suna fasara, za su ɗauko Jalalaini, za su ɗauko ko Raddul Azhan, kaga ai Larabci da Larabci ne, za su karanta shi, su yi tafsiri, su fassara shi da Hausa. Sai ya lura akwai kurakurai da yawa wajen fassara haka ɗin ma. Ba wai fassarar Qur'ani ne zuwa Hausa ba, a fassarar fassara ɗin sai zama ba a iya fassara shi yadda ya kamata, kuma akwai kurakurai da yawa. Ina ga wanda suka halarci zaman da muka yi da su ne zai gane wajen, zai gane abin da ke faɗa. To wannan ya nuna kenan ashe ba zai yiwu kai musulunci ba in ba da Larabci ba, tunda Qur'ani Balarabe ne, sunna Balarabe ne. To sai mu gangara, ba maka ba, duk littattafan turas, littattafan da muke tinƙaho da sunan musulunci gaba ɗaya, shi ma da Larabci aka rubuta, sai dai a yi translate. Kai ga kamar Shehu Usman ma kusa, Shehu Usman ya rubuta da wani yare ba da Larabci ba, ya rubuta, ya yi wasu waƙe da Hausa, ya yi da Fulfulde, ya yi da Larabci, wannan wato nazmu, amma littafi dai haka ban yi tsammanin sun rubuta shi da Ajami ba, sai dai waƙe ne da yake waƙe shi kuma ana rubutawa mubtadi'un ne da yara da mata su waƙe shi su san addini. To wannan akwai a Musa abin a cikin literature trust ɗin Shehu Usmanu da su mutanen Sokoto gaba ɗaya, za a yi waƙe da Hausa, za a yi waƙe da Fulfulde, za a yi waƙe da abin nan, daman gyara guda ko sai kuma da Larabcin. To amma littafi dai haka duk ba a rubuta shi da ba. To wannan ɗan kaɗan ne. Masadir na tarihi Ifriqiya gaba ɗaya, tarihin Najeriya, tarihin Ifriqiya, duk da Larabci ne. Saboda wa'ancan duwal ɗin da suka yi dauloli, abin da ya kama daga Ghana, abin da ya kama daga Mali, daular Mali al'ula, abin da ya kama daga Songhai, dukkan da Larabci suka rubuta littafansu. Kai Borno gashi nan kusa da mu, da Larabci aka rubuta. Wannan abin sarkin nan, abin nan Mai Idris Aloma, ai kowa san shi, fitaccen sarki ne musamman na daular Borno. Ya yi yaƙe yaƙensa, to ko imam ɗinsa wanda yake bin sa yakan rubuta waƙa'e da tarihin abubuwan da ya yi. Littafin yana nan, ina da shi a nama. To da Larabci ne. To ya za ka san tarihin Borno baka san Larabci ba? To wannan ya kamata a gane. Ni yadda nake hasashe, Allah ya kare kuma Allah ya sa a gyara. To nan da shekara 50 masu zuwa, wata in za ka waiwai abin nan arewa, ka rasa wanda ya iya Larabci. Wato cikin wanda suke cewa su malaman ma kenan, kenan ma nasa malanta ta mutu, sai dai boko, sai kuma hayaniya da muke fama da shi yanzu, WhatsApp, wannan social media nan. Yanzu ba ga malamai da su fito ba, malaman da suke mashuru, ba su da asali, ba su da komai, amma kawai saboda yanzu wannan social media ya baka dama, ka iya zuwa cikin ɗaki ka kulle ma, kai maganganu da ka dama, sai ka sake, sai kuma sai a ta sake shubuhat, kaza kaza ne, yanzu ya ce kaza ba kaza ba ne ba, ai ta sake shubuhat mala. Mutane kuma su da ke zuwa wannan sai suka sai zama sun rudu, me kaza ne, me kaza ne, kuma sai ya zama wani abun debate babba. In ka tona asalin waye magana kawai nan ne, wanda ba bai kai ga malanta ba, ko mu social media ne ta yaɗa abin. To wannan shi ne dai abin da nake so a ja hankali a kai, a komar da kuma shi wannan bai bai no? To wannan shi nake so in ja hankalin ɗan uwana musulmi da waɗanda suke nan da wanda ma za su saurari magana a ko'ina, cewa a koma ga wannan abun, wato a koma a tunani game da wannan. In ba haka ba, to muna yaƙar musulunci ne da kanmu ba tare da sani ba. Ina yawan faɗa ko a aji game da misalin muhimmancin Larabci wajen sanin ilimin musulunci ɗin nan. Nake ta ba ku ganin mustashriqun ne wayannan orientalist ɗin nan, Turawan da suka zo suka zauna Najeriya, suka zauna Afirka, suka zauna ƙasashen Larabawa, Suke su san culture da history na wayannan mutanen ko Najeriya ko kaza, to sun san cewa masadir, sources na tarihinmu da Larabci ne. Me suke yi? Koyon Larabci suke yi. Su koyi Larabci saboda su karanta tarihin Najeriya, su karanta tarihin Afirka, su karanta tarihin Musulunci gaba ɗaya ma su fahimce shi. Akwai mustashriqun mutakhassisun fi ulumul Qur'an wa tafsir. Akwai abun mustashriqun mutakhassisuna fi ulumul hadith. Akwai mustashriqun mutakhassisuna fi ulumul fiqh, fiqh wa ulumuhu. Haka dai kowanne za ka samu su suna kansu. In za ka koma za ka duk sun karanta Larabci, sun koma sun je Egypt ko sun je wasu wurare sun karanta Larabci yadda zai ba su damar su faranci manuscript da littattafan da karanta Larabci, su fahimce shi, sannan sun yaƙi musulunci da shi. Wato ina son ce mayaƙan mu ma da yake masu hankali ne, ba mahaukata kamar ba, sun san cewa fahimtar Musulunci bai yiwuwa sai da Larabci. Shi yasa suka karanta Larabci suka fahimce shi don su yaƙe shi. Mu kuma wanda ya zama addinin mu ne fa, kana tsammani in ka mutu akan wannan addini Allah zaka aljanna, in baka mutu akai ko Allah zaka wuta, amma ka kake wasa da shi. Ka sani cewa kafirci asalinsa jahilci ne. To in muna son yaranmu da jikokinmu su zama kafirai nan da shekara 50, ba ma na kai shekara 100 ba, to lallai sai mu ci gaba da haka ɗin. Amma in muna so yaranmu su rayu akan Musulunci, to sai an raya wannan. Saboda me? Ba a addini sai da ilimi. Ilimin Musulunci kuma bai yiwuwa sai da Larabci. To Larabci kuma nake cewa babu, ana kashe shi, da gangan ake kashe shi kuma. To Allah gane da mu. Ina roƙon Allah, Allah ya sa magana ta ta isa kuma an fahimci abin da ke nufi. Alhamdulillah, akwai yan motsi kaɗan can da can nake gani. To wannan bashairu khairin ne na raya Musulunci. Yanzu misali kamar a can Kano, a can wajen Samegu, akwai wata makaranta da aka da wasu malamai suka kafa ta da kuɗinsu. Da muke tattauna da Malam Khamis. To nan shine daurin masu kuɗi. Daurin masu kuɗi sun kafa makarantar nan, sunanta abun nan, abun nan, Markazu Tahfizil Kitabi wa Sunnati wa Ulumihima. Ina tsammani wannan shi da sunan makarantar, Markazu Tahfizil Kitabi wa Sunnati wa Ulumihima. Sai a ɗauko yara bayan an musu interview, sharaɗin su biyu ne babba manya. Yaro ya zama ya haddace Qur'ani, ya zama kuma ya iya Larabci. In an ɗauko yaro ya cika wannan, to suka yi sponsoring ɗinsa. Shekara 3 zai zauna yana ta karatu Musulunci kawai, ya haddace damun Qur'ani, ya haddace, in bai haddace mai tusa haddasa ya gyaru, sannan a bashi tafai manya manya ɗin nan, Buhari ya haddace, Muslim ya haddace, usulu sabbi ya haddace, shuruhu ɗinsu ma su nemi sharhansu, fiqhu da sauransu, su haddatar da su. A shekara 3 in yaro matashi ne, ɗan shekara 17, 19, 20, kaga ka san ƙwaƙwalwarsa na aiki, musamman ma in ya zama muhaddisin Qur'ani ne, to kaga zai iya wannan. Shekara 3 zunzurutu, ba a buƙatar cin su, duk an ɗauke musu nauyi, da ci da sha mai daɗi kuma da komai nasu buƙata dai na cikin rayuwa na abu nan an ɗauke musu. Aikin su kawai su zauna su karanta Qur'ani da Sunna, su fahimce shi, su haddace shi. To muna roƙon Allah, Allah ya yawaita irin wa'annan, kuma mu ma a motsa. Wannan aiki ba zai yi ba sai da kuɗi, saboda idan ka buɗe wannan irin wannan makaranta, to in dai da kuɗi ne, ka san ba za ka samu mutane da yawa ba. Tunda yawancin islamiyoyi da sauransu wasu suke mana muka ba ana ta su aka kamar in baka sa boko ba, ba za ka maka yara ba. Haka to tsakaninka da Allah, ina faɗa sau da yawa, ilimi gaba ɗaya ma, ba ma ilimin Musulunci ba. Ilimin Musulunci ba son rubutu ake yin sa. Wani kuskure ne babba da gwamnati take yi da ta yi privatizing ilimi ɗin nan. Aka soma private schools daga nursery, primary, ya koma secondary, yanzu jami'a fa ake, private universities. Babban kuskure ne. Ilimi ba a neman kuɗi da shi, sai dai a kashe masa kuɗi. Shi natijarsa abin da zai fito a rayuwa ne, samar da malaman da gina science ɗin da sauransu. In ilimin boko ne, gina science ɗin sauransu shine buƙata. Kuɗin da kake kashewa ba wai za ka gan shi a ƙasa ba ne. Mu ko mutanenmu, musamman da yake ba su wayo, suna son gwamnan da zai yi ta titi, ya tona kaza, ya tona kaza, amma wanda zai kashe akan raya ɗan adam, To ba za su yi wannan ba. Allah ya ganar da mu. A nan abin nan ma ina ga nan garin ma sai an ce akwai wani movement shi ma na wasu bayan Allah wanda suke killace wasu ɗalibai a haka ɗin, kuma suna koyar da su ulumul kitabi sunna ɗin fi amma abatu ba bi lugatil arabiyya, ba da boko ba, ba da yare ko wani yare ba, da larabci, saboda yaran su fita zama malaman gaba. To Allah ya saka wayannan, Allah ya yawaita mana irin su. Idan ba haka ba, to za a rasa malaman musulunci. In an rasa malamai kuma, to an rasa addinin musulunci. Na sha faɗa a cikin tafsiri ko abin, ka san Laraba ai ba kafirai ne maguza ba, ba wai kafirai ne maguzawa irin daji, a dukan su zuriyar Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kuma da Annabi sun bar musu abin nan ta abin nan abin addini. Addinin su shine addinin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Haka suke. Ya aka yi suka koma kafirai? To haka irin wannan ke ne. Lokaci na tafiya, lokaci na tafiya, musamman an samu shugabanni yan iska marasa hankali, to ne su lalata komai. An ce akwai wani shugaba na Larabawa a Makka a lokacin, Amr ibn Luhai, wanda ya mallaki Laraba a wancan lokacin a Makka. To yake bayar da hankali sai tafi Syria. Syria daman mutane ne wanda suke ba Laraba ba, kuma suna bauta gunki. Sai wai suka burge shi, gumakan da wayan suke bauta suka burge shi, sai ya ɗebo guda biyu ko uku, sai ya kawo musu Makka. Kuma da yake shugaba ne, ya ce to a bauta wa'annan su ma. Su ne irin wa'annan ɗin da Allah ya ta faɗa, abin nan abin abu mana Lata da Manata da Suwa da Waddu da sauransu nan gaba da shi ne dai aka yi ta kawowa. To kaga ashe kenan mutuwar addini, mutuwar ilminsa. In ilimin musulunci ya mutu, da a ce akwai wancan lokaci akwai wanda suka san addinin musulunci, za su ƙalubalci wannan sarkin, amma babu, jahilai ne. Shi yasa gaba ɗaya sai ya so kai su kafirci. Manzo Allah ya ce ra'aituhu fi nari, ra'aitu yajurru qusubahu fi nar. Na gan shi, Allah ya nuna masa shi a wuta yana jan hanjinsa, cikin ya fashe, abin na fiyo. Allah ya gare da mu. Sai wata ce magana mawdu'i na biyu, mawdu'in Qur'ani ko da kuma muhimmancin. Yawwa, to ai abin da nake faɗa a haɗe ne da wannan ma. Qur'ani shine jigo al'umma, shine ruhin al'umma. Haɗin kai da gyara duk bai faruwa sai an ga sai san Qur'ani. To shine kenan ashe muhimmancin karanta Qur'ani da sanin tafsirinsa. To ai sanin tafsiri ba zai ba sai da larabci. To Ramadan na zuwa, gashi mun yi wannan conference din, yawanci gaba da saba na sha a can ma na yi magana, na yi mita cewa ba haka ya kamata ba. Ilimin tafsiri ba ilimi ne na ƙasa ba, ilimi ne na sama. Ba a karantar da tafsiri sai in mutum ya zama malami babba, ya san ulumul ala ɗin nan, sannan sai je ya karanta. To shi ya sa sabata kenan, ba wai sai in Ramadan ya kusanto da wata ɗaya ko da wata biyu sai ta gangami wurare daban-daban. Wasu shekaru nan na wajen shekaru 5 ko 10 ɗin suka wuce, duk haka ake yi. Sai Ramadan ya gangamo, sai kuma a ta gangamin yin lectures. Ƙungiyoyi su zaɓi mutane wanda ba san koya ba, sun ka tura su ƙauyuka da lokuna da loko da saƙo, wai su zama mufassirai. Saboda wai ɗan training da suka samu na daura da ake yi irin a yi mufassir, labudda an yakuna lahu ilmun bil ala, ulumul ala ɗin nan shine ma'ana kafin ya fasara Qur'ani ya san abin nan, abin al-lugha da nahwu da sarfu da balagha da sauransu. San kuma kamar ulumul ala, kamar su usulul fiqh, usulul tafsir, usulul hadith, banda ma kuma ulumul da suke su da gaya din, kamar abin nan fiqhu da aqida da sauransu gaba ɗaya. Sai aka wayannan, in bai san su ba, ba zai fassara Qur'ani ba. A cikin maganar da muka yi ɗazu, ai na ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya shigo masallaci lokacin da yake khalifa nake gani, ya ga wani mutum ya tsaya masallaci yana ta abin yana ta wa'azi. Ku ji tsoron Allah, ka tsaye dai mutane suke a ji tsoron Allah. Kaga Laraba ne fa, amma ba ni kula ba rashidin fa, yana wa'azi, yana karantarwa, yana kaza kaza, ya ce ya ja aya, ya ja kaza. Sai Sayyidina Ali ya kalle shi, ce wai kai kam ka san ilmun nasikh wal mansukh? Ya ce a wallahi bai sani ba. Ya ce to halakta wa halakta. In baka san ilmun nasikhi wal mansukhi ba, to bai saka, to in kake kuma ka karanta da tafsiri, kake wa'azi, to ka halaka kuma ka halakar. Kuma ka san lokacin wa'azin su daman da Qur'ani suna suke. To shi yasa da bai ce masa ka halaka halakar.
To malamai kuma suka fasara suka ce ai annasikh wal mansukh a da shine duk ilimin da yanzu muke faɗa, abin da muka daɗa su shine wayannan ulum, abuna nasikh wal mansukh, mujmal wal mubayyan, abuna am wa khas, mutlaq wa muqayyad. Wayannan qawaid tafsir da usul tafsir na su ne dai ilmun nasikh wal mansukh ɗin nan, wanda a lokacin salaf haka suke kiransa. To wannan Allah ya samu gane shi ilimin tafsiri sai an ba shi muhimmanci na musamman. Kuma da ya kamata da a ce akwai hukuma wacce ba secular ba, amma matsalan babu da hukumar da ba secular ba. Ko ita kuma secular wannan ba fagenta ba ne. To kuma idan an ce kuma za a sa wajen tantance masu tafsiri, wani il za a ce to za a yi bias. Misali, za a yi zo zama wannan ƙungiyar ɗan izala ne ya zo wajen malamai masu tace mufassirun, za ka kada shi. Ko ba gaba zai ce to ai da mun so yan dariƙa ne, ba ko malam wani malam wani ba. To opposite shi ma haka, idan shi ba ɗan dariƙa aka kawo shi gaban lajina, ya lura cewa wanda suke lajinan manyan yawanci yan izala ne ko yan sunna ne, shi ma zai ce ai sun kada shi ne saboda shi ɗan abin nan ɗan ɗariƙa ne. To kaga matsalar mu kenan. Amma da za a yi wa Allah aiki a ikhlasi, a yi mawdu'iyya, ai a cire son zuciya, da malaman ɗariƙan da malaman sunna ɗin da izala, ai dukan sun san wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Me yasa ba za a yi wa Allah aiki ba? Me yasa ba za a yi wa Allah aiki ba? A fidda son rai, a zo a tace malamin da ya kamata ya abin nan. Wannan zai sa su ba malaman manyan riƙe bakin su, ba duk abin da kake son ka faɗa za ka faɗa ba. Shi abin da abin nan, abun mamaki, abin nan, shi wato wani mutane da ba san cewa gaskiya din ba ko ina za ka faɗe ta ba. Ko da gaskiya ce, sai ka lura kaga inda ya kamata ka faɗa ne ka faɗa, ko ba inda ya kamata ba. To kaga wannan shi ma muhimmi ne. To shi yasa da za a yi son zuciya, a cire son zuciya, kowa ya ɗan rage abubuwan da suke cikin abin, to sai a zo a kama aiki sai wa Allah. Na sha faɗa a wurare da yawa saboda wai neman haɗin kan musulmi, da nake abin da ke tsakanin yan dariƙa da yan izala sauransu gaskiya son zuciya ne kawai. Saboda za ka tambayi ɗan izala menene ina ƙur'ani kai ke, zai ce gashi nan wannan riwayan Hafsu, riwayan Warshu an Nafi, ko Hafsu an abunan Warshu abunan Asim, abunan Hafsu an Asim. Wannan riwayat al-ashra ɗin nan ba su da Qur'anin da Ahlus Sunna suke riƙe da shi ba, da ƴan izalan Kaduna, da ƴan izalan Jos, da ƴan Salafiya, da ƴan Sunna. Dan Allah suna da wani Qur'ani banda wannan? To wallahi ƴan dariƙa su ma haka ne, ba su da wani Qur'ani banda wannan qira'atul ashra ɗin nan. To sai mu ga sunna, ai da ɗan ɗariƙa da ƴan izala ko ƴan sunna duka su sun yadda sunna masdarun ne min masadir tashri, ko ba haka ba? To kuma sunnan ma abun mamaki, duk sun yadda kan cewa sunnan da za mu dogara da ita shine Buhari, Muslim, Abu Dawuda, Turmuzi, wayannan da ya namu din shine sunnan mu, shine sunnan su. Ba su da wata sunna wallahi sai yan ɗariƙa banda wannan ɗin. Ƴan Shi'a ne suke da sunnan su daban, su suna za su riwaya da suna daban, shi yasa ba na son su ne cikin matsaloli irin wannan. Idan ƴan ɗariƙa da ƴan izala sun ɗan rage suka haɗa kai, to wallahi wasu abubuwa da za a daina ganin su. Amma yin haka ɗin ne yake da wahala. Mu koma fiqihu tsakanin ku da Allah, da wanda yake ba salafe ko ɗan izala ko na Jos ɗin ko na Kaduna, suna da fiqihu ne banda wannan fiqihu da muke da shi? Ko ya zama ba malike in daga gabas ya fito, musamman ya je ƙasar Saudiya, ya zama ba hambale, in a Misra ne ya wuce ga su ba shafi'e, ko ka zama da shi ba abin nan ba hanafi. Wannan al-mazhab al-arba na shi ne ba wanda duk suka yi da shi. Wallahi ba wani dariƙa da yake da wata mazhaba da fiqh da bamban da wannan. Haka kuma yan sunna, duk yadda ka zaga za ka faɗa cikin ɗaya daga cikin mazhabul arba ɗin nan. To don Allah me yasa to za a yi ta faɗa? Ashe inda ana so a haɗa kai za a iya, amma Allah ya tsine wa shaiɗan, ba zai bar mutane ba. Abin da ya sa kuma su ba zai bar mutane ba, shi kuma yana amfani da son zuciyar mutane, alhawa. Ai shaiɗan daman ba zai ɓadda kai ba sai in daman ka zaɓi ɓatan. Daman inna Allah ta inna ibadi Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka al-mukhlas minhum al-mukhlasin. Qala fal haqq wal haqq aqul la amla alla jahannama, zuwa ƙarshen ayar. Da wata ayar take ta ita maka inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Ashe kanu ghuwatan fa adallahu shaytan. To kaga ashe ganin da za a bar son zuciya, shaytan sai ya rasa abin da zai in ya rasa abin da zai kuwa, to zai bar mu haɗa kai. Ko da ba mu haɗu gaba ɗaya ba, ba zai yi ka ce mutum biyu ma duk abin da ra'ayinsu ya zama iri ɗaya kawai ba, ba zai yi ba. Shi haka Allah ya ce ɗan adam akwai bambanci ɗin nan, a yadda da wannan shi ma, a yadda da cewa akwai bambancin fahimta, shi ma wannan zai rage faɗa ɗin. Idan ana tsammanin dole wai kowa sai ya bar mazhabansa ya bi mazhabanka, ko da ko shari'a ta yadda da mazahib a wannan matsalar, to gaskiya shi ne ke matsala. Kar ka kuntata abin da Allah ya yalwata. Sai yasa sahabban manzo Allah sun saba, sallallahu alaihi wasallam, sun saba a fahimta, amma ba su faɗa ba. Da hadisin nan ma wanda ke mafi kusa, lokacin da aka yi Banu Quraiza, manzo Allah bayan an gama yaƙin Khandaq ya ce la yusalli anna ahadukum al-asr illa bi Bani Quraizata. Abu mamaki, Laraba ne gaba ɗaya ba, kuma sabon ne gaba ɗaya ba, sai suka fahimci hadisin daban-daban. Wasu suka ce ai ba su sallah ba gidigar harfiyan sai sun isa Banu Quraiza. Suka ce a ba wannan manzo Allah ya kire ba, yau mai gaggawa ne, sallar ta kawo suka tsaya suka sallar su, suka kama hanya suka wuce suka zaɓi uwansu. Manzo Allah ya baka faɗa masa, bai ce kowa, bai ce wayannan su yi kuskure ba, bai ce wayannan su kuskure ba. A shi kenan ana iya samun bambancin fahimta a irin wayannan kuma a zauna lafiya. Tsakani da Allah yanzu ba musan mazhaba ba Qur'ani wayannan ba mu magana kansu ba, irin su al-mushtarak ɗin nan, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Malamai tun daga zamanin sahabbai har zamanin nan sun saba wajen menene qur'i ne. Wasu suka ce qur'i shine at-tuhuru, kamar da Malikiya suke bi. Wasu suka ce a shine al-haidu. Kuma haka aka tafi an zauna lafiya shekara 470 da abun haka ya zauna ba. Ba wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri ko naka kuskure ne, sai dai munakasha da ilimi. Almunakasha da abu na sai a ta muhawara na ilimi, to shi ne sai a bar bari, amma ba wai akan cewa in kai wannan ba wannan ba. Manasa idan mace ta idda da ra'ayin Malikiya, ba za ta idda ta bi shiga ba. In ta yi idda da ra'ayin Hanafi, abin da Shafi'iyya da Hanabila, cewa za ta iddanta bai shiga ba. To irin wa'annan shine zai wuce akwai wuraren da ake za a iya samun bambancin fahimta, kuma kowa ya zauna da ra'ayinsa. Eh, ni na sha faɗa mutane a matsayin kamar ko almara, nace ni dai ka gani nan ba Maliki ne wallahi, amma wurin da ba zan bar Malikiya sai sun bar nassin Qur'ani da sunna wanda ba tawili babu itibali, to wannan ka zan aje musu. Amma kuma tun da a cikin Malikiya da girma shi ma littafin shi na karanta, to wannan shine mazhaba na. Kuma na lura na ga cewa mazhabin Malikiya bai cika fita layi ba, kuma so da yawa ba za ga aqrabu ila sunna. To amma akwai kuma da yake dan adam ne, akwai wurare da yawa na Malikiya ga sunna sai ce ba za a yi ba. Yanzu misali kamar Juma'a, liman na kudu ba, Malikiya ba su barka ka tsaya kai rakatar fajr, rakatar masjid ka zauna ba. A ba ga kuma nasin hadisi, to ya ganin ba zan yi su ba. To irin wa'annan suna nan. Abin da nake nufi wajen tafsiri din ma, wajen haɗin kai, na farko mutum ya gina kansa, na biyu abin da yake da saɓani na ilimi ba na son zuciya ba, in ka faɗi shi suka ce wallahu alam, kai dai ga inda ka daraja, amma ba ka ce dole wancan ba haka ba daidai ba. Su kuma wanda ake saɓani son zuciyan, don Allah bari, don Allah bari, saboda wasu shaidanu suna suka ta ko'ina, wannan su zuga, wannan su zuga, ƙarshe sai a za sake zaman rashin lafiya, a kasa zama lafiya. Allah ya garar da mu. Ko ɓangaren aƙida, furu kusa ya sosai, usulul aqida ba saɓani akai albatta, shine al-usulu sitta ɗin nan wanda hadisin Jibril ya ambata, kuma Qur'ani ya ambace wurare daban-daban. Allah na cewa cikin ayatul birri, abin walakin birra, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ko ba haka ba? Can a cikin suratul Nisa Allah na cewa wa man yakfur billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Biyar, ko ba haka ba? Sunna ta ƙara ɗayan, ba wai ƙara ba kuma ta yi a Qur'ani ne ta fito da shi ta haɗa shi da hadisin Jibril, an tu'minu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairi wa sharri, ko ba haka ba? To al-qadru yana na Qur'ani, amma ba a sa cikin jerin Usul ba. Wayannan ba saɓani kwata kwata, amma furu'a na wayannan din, furu'an wayannan guda shida haka kaga ba haka sha musulunci a fikance ba shi ne fiqh ba ya gero akan abun nan as-salatu ba da shuruɗuha da zakatu ba da al-hajj da al-sawm ba da al-hajj ba wa ma yakunu zalika, ba shi ne fiqh ba. To fiqh wannan usul shi ma ko saɓani ne? Usulul fiqh, usulul ahkam al-fiqh ba saɓani, saboda su ba Qur'an da suna su tabbata, amma furu'ansa ana samun saɓani. In an samu saɓani kuma ba faɗa za a yi ba, za a yi tattauna da tattauna ta ilimi a fahimci juna. To Allah ya gare da mu. To da za a ce za a yi haka a wajen tafsiri, kuma a goge da Qur'ani din, a goge da Qur'ani, a san shi tsakani da Allah, a san ulumul tafsir ɗin nan, kuma a goge da ulumul shari'a din gaba ɗaya, shine ulumul ala ɗin nan. To ina ga da za a rage a sabanin wannan. Su ne daman na uku mai ne. Yawwa, to a hujjatu sunna, ai nuna da wannan mutane suna kambama abun ne ba don matsalar media ba. Wallahi ra'ayin wa'annan ba ma za a je zama wani abun hayaniya ba. Na ne wani ya zo ya ce kawai ba sunna ba hujja ba. To tsakaninka da Allah, idan sunna ba hujja ba, ya za mu fahimci Qur'ani? Allah na cewa fa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ko ba ka ba? Allah ne ya wakilta wa manzo hidimar bayyana sunna, wato abu da fassara alqur'ani, kuma shine yayi duk sunna gaba ɗayanta tafsirin qur'ani ne. Kamar yadda malamai suke faɗa, duk sunna, duk abin da kai a cikin sunna, to insha Allah zaka samu asalinta a cikin Qur'ani. Wasu suna ganin kaman zonan shi ne zai saba da wasu, wasu suna ganin kaman a sunna tana kawo hukunci mustaqil. To sunna ba ta kawo hukuncin da ba abu asalinta kwata-kwata a cikin Qur'ani. Har ma irin wanda suke ba da misali din, abu na kamar misali yawanci aka ba da misali kamar wajen wan tanki bainan zawji aw ba wata wan tajma'u bainal ukhtaini, sai manzo Allah ya ce, to sai kuma manzo Allah ya ce wala la tu la yajma'u bainal mar'ati wa amatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Qur'ani ne ai, ba ka kiyasi aka Qur'ani ba. Qur'ani ya hana ɗaya, sai suna ta zo karasa zakka. Haka Allah ya ambaci abin zakka, ya ambaci Qur'ani, Allah ya ambaci zakka, zakkan wayannan, suna ta zo ta fassara. To misali kamar riba, riba Allah ya ambaci riba guda ɗaya, ƙarƙashin wannan sai suna ta ƙara ta kiyasi ta ko ta tafri'i. To wannan shine maganganun malamai akan wannan. Wanda duk zai ji haka sai mu ce to fassara mini wazkurullahi fi ayyamin ma'dudat. Menene ayyamin ma'dudat? Ta zo ai magana kawai da mujmalin Qur'ani, ba mu yi zurfi wajen bayyana ahkam ba ne ba. Allah na cewa ku ambaci Allah cikin kwanakin nan irgaggu, a dunkule yake. Wane ne kwana ne irgaggu? Wani kwana ne ba irgagge ba? Ko ba ka ba? Daga tasowa na daga Gombe zuwa yanzu kwanan ne kwanaki ne irgaggu, ko ba haka ba? Shekaran jiya jiya yau, ko ba haka ba? To a kenan akwai abin da Qur'ani yake nufi da wannan. To ba wanda zai fasara maka a Qur'ani sai dai sunna, shi ne ayyamu mina, ko ba haka ba? To irin wa'annan za ka yi ta samu su a Qur'ani mujmal, sai sunna ta zo ta fassara, ta fasa bakin abin da sauransu. Da abin maganan ahka abin auqatu salat, ai Qur'ani ya ambata, amma a dunkule: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Liduluki shamsi, daga rana ta kau daga sama, ba shi ne duluku ba? To kai ta sallah. To sai suna ce a'a, ba wai zaka ta sallah dole ba, a'a, guda biyu ne, azhar da la'asar. To ila ghasaqil layli shine dukhulul layli, zalamul layli. Zalamul layli kuma ana sallah yaushe ne? Ba magriba da shawa, magriba na yi za mu yi sallah, in mun dan huta kaɗan wajen awa 1 ko awa 1 da rabi sai mu yi sallah, ko ba gaba? To shi ne ghasaqul layli. Sai ɗayar ita kuma wa qur'anal fajr, ita kuma daban ne, kuma gaba? To haka da za ka riƙa bi, za ga duk wuraren da suke mujmalai a Qur'ani suna ta wata fasara. To tsakaninka da Allah, sai in bar fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yi fassarar ka. Kuma su irin wayannan din, wai ni na can ku ni ban ɗauke su ba mutane wanda zaka kana raddi ba, ba don an ba su muhimmancin da ba su cancanci a ba su ba, saboda gardawa ne, gardawa mai ɗan iska wanda aka je aka raine su, aka zo aka sa su cikin wannan al'amari. To wannan ya kamata a sun ja inkaru sunna. To gaskiya shirme ne, ba ilimi ba ne ba, hauka ne da kuma rashin hankali, ba ma ba ilimi ne ba. Allah gana da mu. To shi za dai wannan shi ne kawai dai abin da zan ba da nasiha da shi. Shi wajen shaidan in ya zo da ban zai fisga ta gabas, Sai ka yi gabar sai ya fisga kuma ta yamma, ko ya fisga ta kudu, sai ka yi kudu sai ya fisga ta arewa. Ina ganin kamar akwai wani nau'i na guluwi kuma da yake so ya barko cikin wannan inkarin masu wato game da raddi ga masu inkarin sunna, sai kuma ake son a maida sunna daidai take da Qur'ani, sunna daidai take da Qur'ani, sunna daidai take da Qur'ani wajen hujjiya. Sunna abu Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ne. Qur'ani Qur'ani masdari ne na tashri', sunna shi ba masdari ne na tashri'. To wannan su ne kaga inda suka haɗu, amma kuma kowanne wahayi ne daga wajen Allah. Ba Allah na cewa wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi da me kuma wal hikma. Yawanci in Allah ya haɗa tsakanin kitabu da hikima, to yawanci ana nufin kitabu da sunna ne. To haka yana ashe sunna ita ba masdari ne tashri'i, wahayi kuma, amma ɗayan ya fi ɗayan. Yasa duk inda Allah ya ambaci wannan zai kaddamar da Qur'ani sannan ya kaddamar da sunna. Ba wai ina ga kar a zama kwakwalwar mu masu juyewa don abu ya sun haɗu a wasu ɓangare ba ne ya zama ko ina ɗaya ɗaya ba. Misali yanzu zan ba da misali, annabta ba ta tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? To annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne annabi? Ba akwai annaba da Allah ya ambata Qur'ani ba? Sun kai wajen 25 ba? To amma waye jifa, waye fi girma? A to ashe duk sun haɗu a annabta ba dole su zama martaba su ɗaya ba. Shi ne ke nufi akan cewa Qur'ani da sunna duk wahayi ne, amma ba martaba su ɗaya. Babba shi ne magaba, shi ne kitabu sannan sunna. Kuma duk malamin su aka faɗa kitabu da sunna. Wani abun bambanci ma wanda zai kamata ka lura shi na Qur'an kalamullahi ne, shi kuma sunna ba kalamullahi ba ne ba. Kalamullahi cikin sunna sai dai wanda ake cewa abu da alhadisu qudusiyya wanda ke yahkiha an rabbi azza wa jalla, su kuma irgaggu ne kuma gaba. Sauran sunna gaba da in ma kauliya ce ko fi'iliya ko taqririya, wannan ko duk yusnadu ila nabi. Ilimin usulul hadis yana ce mana misali kaman masdarul abu da sai ce idza kana marfu'an shine an dangana manzo, idza kana mawqufan an dangana sahabi, idza kana maqdu'an to an dangana wa tabi, kuma haka ba. To haka shine shi kuma Qur'ani daban ne, dama daban yake, shi kuma da nashi fagensa daban ne. To Allah ya gana da mu. Qur'ani da sunna hujja ne, Qur'ani da sunna wahayi ne, Qur'ani da sunna dukkan su an dole a yake da su, amma ba martaban su ba ɗaya. Wannan kalamun lahi ne. Shi yasa duk wanda ya ce shi ne bambanci tsakanin ahlus sunna ma da ahlul bid'a. Mu'tazila suna cewa kalamun lahi makhluq, ahlus sunna cewa kalamun lahi ghairu makhluq. Shine Imam Ahmad yaki da malaman sunna sun ki su ce alqur'anu makhluqun, saboda Qur'ani siffar Allah ce. To kaga kenan ashe to sunna kuma haka ba ne ba. To Qur'ani mu'jizi ne, mu'jizi ne bi lughati, yani bi muhtawahu. Sunna ko ba haka ba ne ba, mu'jizun ne bi muhtawahu. Gashi yanzu buhus ilmiya akan al-ijazul ilmi na sunna da kitabu, amma ba wanda ya bincike akan ijazul hadis. Qur'an sunna a matsayin maganar musulma balaga ta tafi ta kowanne in ka ɗauka cikin fagen 'yan adam, cikin balagar mutum, to ba balagar da ta fita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan balagar Qur'ani daban ce, ta fita daga abin nan da'iran ɓangaren ɗan adam, abun Allah ne, shi yasa nashi daban ne. Shi yasa Qur'ani wurare da yawa ƙalubalen da yake wa kafirai, fatu bi suratin ne, daga fatu bi hadithin mislihi, ko kuwa abu nan wallahi law yatawat al-insu wad dinu ala tunasib bi misli hadha al-Qur'ani la tunu bi mislihi, sai kuma wala fatu bi ashri suwarin, sai kuma fatu bi suratin. To har yanzu ba a taɓa kawo ba, wani bai taɓa kawo sura ɗaya ba. To kaga wannan shine ina so in jawo hankali ɗan uwana musamman ahlus sunna wanda suke ƙoƙarin kare sunna, amma sai shaidan ya zamar da mutum, sai ya faɗi wani abu, shi kuma wani jahili sai ya kai shi shi ma kuma ya zama wani abu daban. An gane? Allah ya sa a fahimce ni, Allah ya sa a fahimce ni. Malam ya shigo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Abinda muka faɗa da babu lada wanda muka sai Allah ya gafarta mana. Amin amin. Allah ba da amin.
To, wannan ya zan kira shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kuma masu girma, alhamdulillah, mun fa'idantu ƙwarai da wannan nasiha takaitacciya mai cike da ɗimbin karatu da amfani. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma malam lafiya. Abin da ya gabatar, Allah ta'ala ya sanya masa a mizanin kyawawan ayyukansa. Mu kuma da muka saurara, Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa da aiki da abin da muka ci. Alal haƙiƙa, waɗannan ɓangarori guda uku da malam ya yi mana nasiha a cikinsu, ɓangarori ne masu muhimmanci ga rayuwar musulmi. Ma wannan makaranta ta wannan masallaci mai albarka, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akan wannan ta ginu, akan waɗannan abubuwa da malam ya ja hankalinmu a kan shi ta ginu. Na farko, malam ya yi mana magana akan mahimmancin harshen Larabci a gurin musulmi, domin Larabci shine yaren musulunci. Don haka ake ta shajja'a mu cewa mu yi ƙoƙari mu koyi wannan yare, domin shine addininmu. Ƙur'ani da Larabci aka saukar da shi, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabiya ce. Dukkan littattafan malamai magabata da suka yi rubutu duka da Larabci suka yi rubutu. Har malam ya dawo da mu kusa, ya ce namu Shehu Uthman bin Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, nan a Sokoto da ɗansa Amirul Muminin Muhammad Bello da Abdullahi Gwandu da sauran almajiran Shehu, duka rubutunsu da suka yi da Larabci suka yi. Wannan yake daɗa tabbatar da cewa lallai Larabci yaren addinin Musulunci. Malam ya gaya mana hatsarin da muke ciki na rashin kulawa da wannan ɓangare, har yake hasashe cewa in ba Allah ya taimake mu muka tashi daga baccin da muke kai ba, to nan da shekara 50 ma za a nemi wannan addinin namu an gurɓata mana shi, saboda ba mu da foundation na sanin shi addini. Don haka Allah ta'ala ya sa wannan faɗakarwa da malam ya mana zama abin izina a gare mu. Kuma kamar yadda ya faɗa, ba mu nan kaɗai ba, duk inda ya samu dama wannan nasiha ita ce nasihar da yake yi. Haka nan malam ya yi mana magana akan mahimmancin Alƙur'ani, musamman kuma ga wata mai albarka yana shirin kamawa, wanda a cikinsa wannan masallaci aka samar da tafsirin da ba a wannan gari ba, ba a wannan ƙasa ba, a wannan nahiya tamu ta Afirka gaba ɗaya, wannan tafsiri ya yi tasiri wurin sanar da mutane ma'anonin Alƙur'ani kuma koyar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda malam ya ishara, yanzu lokaci kuma ya zo da wani abu mara daɗi. An sami ƙaruwar malamai waɗanda suka naɗa kansu malamai, duk da yake ba su cancanci wannan matsayi na malinta ba a ilmance, amma sun naɗa kansu saboda dama ta zo ta social media. Mutum zai iya shiga ɗakinsa ko labirarinsa ya faɗi abin da yake so ya faɗa, a yi rikodin kuma a yaɗa a duniya. Wani lokaci ma ana yi ne kaman don a nemi Shuhura, wani abu da ba ya zama abin da ya kamata mutane masu sani ba, sai a ɗauko shi sai a mai da shi muhimmin abu, a cire mutane daga abin da ya kamata su nema su sani na wajibi, a ɗora su akan abin da ba ma shi da amfani ko da sun san shi. To halin da muke ciki kenan yanzu. To wannan makaranta, kamar yadda muka sani, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka masa da alheri. Irin abin da malam yake kira zuwa gare shi a yanzu, cewa mu samu haɗin kai a tsakaninmu mu musulmi, saboda muna da abubuwa da yawa waɗanda suka haɗa mu, kuma fahimta dole ne a samu sabanin fahimta, inda haka Allah ya halicce mu. Amma abubuwan da suke raba mu ɗin ba su kai a ce sun raba mu ba, face sai dai son zuciya da ta shigo a cikin, wanda shine muke fatan Allah ya ba mu iko malaman mu su yaƙi wannan son zuciya, su gaya mana abin da yake daidai, mu yadda da juna, mu aminta da juna, ƙarfinmu ya dawo, izzanmu ta tabbata. Wannan shine fatanmu. Kuma wannan makaranta, kamar yadda na faɗa, wannan shine abin da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi yake kira a kansa kullum a wannan mumbarin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ma malam lafiya. Wannan faɗakarwa kuma Allah Ta'ala ya tabbatar mana da abubuwan da aka faɗa ɗin nan, mun gansu, mun yi nazarinsu, mun kuma samu ikon ɗabbaƙa su a aikace. Maganarsa ta ƙarshe ita ma wata musiba ce da ta shafe mu a wannan ƙasa. Mutanen da suka fito su ne suke da iko su fassara Alƙur'ani, su bayaninsa, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko masa da saƙon, shi bai da wannan ikon. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, sai aka ba su wani prominence, sai ake ganin su kamar wani abu da an yi banza da su, an ƙyale su da sun bari. To amma sai ake ta kula su, sai ake ta mai su da martani. Irin wannan karatun shi zai taimake mu. Duk mutumin da ya ce ƙur'ani zalla za a riƙe, babu sunnar Manzon Allah, ƙur'anin ma bai yadda da shi ba, ƙarya yake. Kowa ya san cewa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita take fassara mana alƙur'ani. Haka nan kuma ba yanda za a yi kai addini ba tare da sunna ba, kamar yadda malam ya shiga ya mana misalai 'yan kaɗan. Misalan suna da yawa, amma ya kira wasu misalai da za mu iya fahimtar su dandana. Sallah, an ce kai sallah, amma ba a ce kai azahar, kai la'asar, kai magarba, kai isha, kai asuba ba. Ƙur'ani da ya zo da su, ya zo da su ne a dunkule, sunna ce ta fassara maka. Al'amura ga su nan da yawa na hukunce-hukunce wanda sunna ne ta bayaninsu. Kuma wannan makaranta ƙarƙashin haka ne ake karantar da littattafai, musamman littafin Muwatta Imam Malik, wanda ake karanta shi a wannan masallaci domin ƙara fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarshe, malam ya ja hankalinmu akan wuce gona da iri. Karatun kuma ya dawo akan ahalis sunna, saboda wasu suna ganin ƙur'ani da sunna ɗaya ne a komai. Sai malam ya ce a'a, ƙur'ani da sunna ɗaya ne, amma Alƙur'ani maganar Allah ne, kuma Alƙur'ani shi ke gaba da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi da daraja. Amma da ƙur'ani da sunna dukkansu hujja ne, kuma dukkansu tabbatattu ne wurin tabbatar da addinin musulunci. To amma cewa da ake yi ƙur'ani da sunna abu ɗaya ne, to wasu sukan wuce iyaka ma a faɗin wannan magana. Shine malam a ƙarshe ya ja hankali ya ce to mu kula da wannan, don shi ma wata hanya ce wacce za ta iya fusgan mu zuwa ga kuma samun ainihin rugujewan al'amura.
Ƙur'ani gaba yake da sunna, kuma Ƙur'ani wahayi ne, haka nan ita ma sunna wahayi ce, amma darajar Alƙur'ani tana gaba da darajar sunna. Allah ma ya alkawari zai tsare Alƙur'ani mai girma, ba wani abu da zai shigo ta gaba ko ta baya. Sunna kuma ba ta samu wannan kariyar ba. To kaga ko daga nan za mu iya gane cewa darajar ba iri ɗaya ba ce. ‘Yan uwa masu girma, dama ce muka samu, malam ya zo wannan gari namu musamman domin ya gabatar da maƙala akan al'amarin da ya shafi tafsiri, da yadda ya kamata a yi shi, da abin da ake nema wanda zai yi tafsirin Ƙur'ani ya siffantu da shi na ilimi da sauran fannoni. Wanda wannan taro ya gudana yau da safe a jami'ar jihar Kaduna, wanda tsangayar Ƙur'ani da harshen Larabci ta jami'ar jihar Kaduna tare da haɗin gwiwa na ma'aikatar kula da harkokin addinai suka shirya wannan taron. Kuma alhamdulillahi mutane, malamai, limamai, shugabannin ƙungiyoyi daga faɗin jihar Kaduna gaba ɗaya, local government 23, an samu halartar wannan zama. Mu kuma sai muka ci riba ƙafa, sai muka roƙi malam wannan makaranta mai albarka ya zo ya ɗan sa mana albarka cikin takaitaccen lokaci, ya shiryar da mu bisa ga abin da za mu ɗauka a matsayin guziri daga wurinsa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. So malam baya nan, amma Malam Abdulrahman ya sanar cewa malam ya ce a yi maka barka da zuwa, kuma yana yi maka godiya da wannan dama da ka samu ka zo wannan masallaci mai albarka ka gabatar mana da wannan nasihohi. A ƙarshe, jami'ar jihar Kaduna ta buɗe wannan santa wacce za ta kula da ilimin Alƙur'ani mai girma da harshen Larabci. Kuma fannoni guda huɗu na Alƙur'ani za a yi difloma a wannan jami'a a ƙarƙashin wannan cibiya. Akwai difloma na ulumul Qur'an, akwai difloma akan tafsir, akwai difloma akan tajwid, sannan akwai difloma akan qira'at. Wannan courses ɗin duka za a yi su. So da haka dama ce gare mu duka, yaranmu da manyanmu duka gaba ɗaya, musamman ɗaliban ilimi wanda suke son su samu takassusi a abin da ya shafi Alƙur'ani da ilimominsa. To ga dama ta samu, kuma daga diploma sai zarcewa zuwa ga digiri da sauran al'amura. Don haka muna sanar da jama'a cewa wannan santa tana nan, kuma ga daraktan wannan santa muna tare da shi, Dr. Yahya Umar Abubakar ko Abdullahi, wanda shine daraktan wannan cibiya. Insha Allah ta'ala, lokaci zuwa lokaci insha Allah za mu dawo, shi ma wata rana ya samu lokaci ya ƙara mana bayani akan ayyukan da wannan santa za ta yi. Malaman makarantunmu na Islamiyya, yara suna gama thanawiya ba san inda za su tafi ba, to ga wuri ya samu a kusa. Kamar yadda malami mana magana ne, ya ce yanzu in kana neman malami ƙwararre wanda zai karantar da Larabci a makarantarka ba za ka samu ba, saboda abin ya fara nisa. Sannan ya yi mana kuma ishara da karatun zaure. Karatun zaure wanda gaskiya ne, yanzu ɗaiɗaiku ne za ka je inda ake karatukan zauren nan ka tara ana yi, sai ‘yan kaɗan. Kuma karatun zauren nan fa shine karatun. Duk wannan karatun da muke yi, doktora wane ne wane ne, duka wannan mai ake ce mishi, sama-sama ne, shafawa ake yi. Amma karatun yana nan a zaure, a sa littafi daga bango zuwa bango, a sake sa wani daga bango zuwa bango. So mu daure, mu matsi waɗannan malaman namu a zaurukansu, mu ɗauki wannan ilimi gwargwado abin da Allah ya hore mana. Allah ta'ala ya mana jagora. Mala Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana don ci gaba da amfanar da al'umma. Yadda ka zo ka same mu lafiya, Allah ta'ala ya ƙaddara maka komawa zuwa ga iyalinka lafiya. Abinda aka yi na hidimar addini, Allah ta'ala ya karɓa, ya.
Ya sanya a mizanin kyawawan ayyuka. Zan gayyaci na'ibin liman domin ya zo ya gabatar mana da godiya da kuma addu'ar rufewa insha Allah. Malam Abdullahi Aliyu, gashi nan zuwa zaman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shekana jazakumullahu khair. Muna fata Allah sa wannan a cikin mizanin ku na hasanat. Gaskiya magana malam, ka taso mana abubuwa da yawa mu. Muna fata Allah ka mana mafita. Ni cikin abin da ya dan bani abin nan shine maganan tsari na karantarwa. Tsarin karantarwa nan kamar muna da matsala. Za a samu misali yanzu a samu mutum ya taso a islamiyyarsa sai ya jera yara. Darussa yaro ƙarami darasi wajen 12. Darasi wajen 12. Yaro guda ɗaya kawai. Da wanne zai ji? Sannan kuma ana son ya tafi makarantar boko wani lokacin. Wannan kwakwalwan fa tana da abin da take yi. Sannan kuma hotunan gaskiya ne. Da za a ɗauki irin yadda malam ki ba mu shawara, Allah shi gafarta mishi, sanda ake ƙoƙarin haɗa harka na wa'azi na ƙasa. Akwai sa'ama, shine ƙosawa. Ka ɗauki mutum ka ɗora shi akan abin da ba za ka sa ya ƙosa ba, zai taimaka a matsayin rayuwa na fahimtar kai kanka akan abin da ke so koya mishi. Shi sanya malam ya ɓullo mana darussa daban-daban. In an waye gari kullum a ce mu je gidan malam, mu je gidan malam. Haka ne kuwa? Bari a ɗauki wani tactics wanda za a sanya mutane akan wani nizam yadda ba za a samu wannan ciwon na ƙosawa ba. Da a ce kullum misali risala ake yi, kullum risala, kullum risala. In ka zo risala, baka zo ma risala aka yi, bisha za a samu ƙosawa. Sai ya mana wayo, sai sanya littafi daban-daban, kowace rana sai aka sa littafinta. Yanda in ka zo za ka zo ba kana kallon malamin ba ne, kana kallon me za ka ɗauka ne. Jiya littafi kaza aka yi maka, yau kuma kaza aka yi maka, gobe kaza za a yi maka. Sai ka samu ƙwarin gwiwa ka tsaya a kan shi. Mu taimakon da Allah mana ɗan samu larabci mai ɗan ƙarfi ƙarfi haka shine ya ɗauke mu kamar ɗaliban primary ko secondary. Nahawun nan da sarraf har da arudi homework yake ba mu a ƙasan sai ka rubuta ka kawo ya ɗauka ya signing ya ce ya tuka tafi abinka. To matsalar shine gaskiya malaman islamiyya, tunda kun ne shugabannin makarantu, sai kun duba wannan tsarin da kyau. A sassauƙe ma ɗalibai nauyi da yawa. A kalli yadda ake kallo a makarantu, malamai ga suna Allah shi mu da alheri, suna kallon kowane ɗalibi da irin menene mohiba wanda Allah ya mishi, sai a jingina shi a wannan gefen. Wani hafizin alƙur'ani, wani kuma zai haddace ƙur'ani amma bai iya ɗaukar ma'anin ƙur'ani, amma dam zai haddace ma ƙur'ani. Wani kuma a kawai kowane ilimi ka bashi zai aje maka shi a ƙasa. Wannan kyakkyawan tsakar makalla aikin kuna na malamai sai an sa ido da kyau don ana tacewa, ana tacewa. Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri, Allah ya ƙara rayu albarka, Allah ya ƙara muku da albarka, Allah ya ba mu damshin ku, Allah ya ba mu damshin ku malam. Akwai dattijan munan shi ma malami ne, Allah ya sa ya dan sami haɗari na faɗuwa ya kare a kafa. Shi kane ne, kane ne ga tsohon limamin masallacin nan marigayi Abdulkadir Gire, Allah ya ƙara mashi rahama. Dan ya samu matsala a can garin su ya kare a cinya. In kun ba kuma ta bana zuwa can gurin yana zauna irin rawanin malam din yake yi. To an muna fatan Allah ba ya sauƙi, Allah ba ya sauƙi. Malam Allah mai da ke gida lafiya, Allah gida lafiya. Ba shi ga ansa sallama ba Allah saka mashi da alheri. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.